Musulman ƙwarai na ce mu yarda da Allah ya fi korona ba ta komai inda ya mun riƙe sarki Allah.
Biyar daga cikin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da aka zarge su da kamuwa da cutar nan ta inna uwa mai bugun kwab ɗaya, daga ƙarshe dai a sakamakon gwajin da aka musu an tabbatar da ba sa ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta COVID-19 kamar yadda aka zata. Mutanen da aka zarga da cutar dai sun haɗa da jarumi Ali Nuhu, da darakta Hassan Giggs, da mawaƙi Ado Gwanja, da mai shirya fina-finai Abubakar Bashir Mai Shadda, da kuma wani ɗan jarida Muhammad Adam Tudun Murtala. Zargin da aka yi wa mutanen game da kamuwa da cutar ta coronavirus ɗin dai ya biyo bayan halartar wani taron ba da kambun karramawa ne, wato a wadda suka yi a jihar Lagos a kwanakin baya. Lagos ɗin da take zama lamba ɗaya da ta fara karɓar bakuncin cutar COVID-19 ɗin a faɗin tarayyar Najeriya tun bayan fallatsuwarta a ƙasashen duniya. Daga lokacin da kuma aka ambata sunan waɗancan mutane a matsayin waɗanda ya kamata a killace, an samu surutai da ra'ayoyin mutane daban-daban kan lamarin, wadda mafi muni a ciki shine na yama ɗiɗi da aka dinga yi da mutanen da tsangwama ma ta fara shigowa a ciki. Domin an samu wasu tabbatattun bayanai na irin ƙauracewa da musamman Ali Nuhu da kuma Ado Gwanja suka fuskanta daga makusantansa sakamakon wancan bayani da ya fita kan cutar, inda suke ja da baya da kaffa kaffa wajen mu'amalantar su.
Kwarai na ce mu yarda da Allah.
Wataƙila wannan ne ya fusata mawaƙi Ado Gwanja ya kausasa harshe akan masu yi masa kallon mai ɗauke da cutar wadda ba ma akan shi ba. Adon ƙaryata cutar ma ya yi gaba ɗaya. Har ma ya tabbatar da cewa cutar coronavirus ba ta isa ta hana shi zuwa masallaci sallar jam'i a matsayinsa na wanda Isa ya haifa ba Jacob ba. Ga da yadda jawabin Ado Gwanjan ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da masoyana da ma wa'inda ma ba sa suna. Wannan gaskiyar ta shafi kowa, riga ce mara wuya daidai wuyan. Wannan matsalar da ta faru, mun jahilci al'amari. Sannan na raina mana a jawali dukanmu, daga mazan mu har matanmu. Wannan matsalar, duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru, zai faru akan ɗan adam. To tun kan haifi uwar mai sabulu bar bela da farinta. Allah ya rubuta tun kan a halicci Annabi Adamu zai faru kaza kaza kaza. Da kai koke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa. Duk wani mai jin harshe na to ya haƙuri, zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda. Wai har Yahuda su je su ƙirƙira abu yana faruwa a cikinsu, yana faruwa a can ya can. Yo, ko da ya zo cikinmu, ko mun gan shi, ko ya shigo cikin ɗakinmu, ya isa ya hana mu mu je jam'in sallah? Akwai wani abu da ya isa, akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah? Muna musulmai, ku yi wa zuciyarku da kanku adalci. Duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci, to billahi allazi la ilaha illa huwa, tun kafin dare masa ya tanadi me zai je ya gaya Ubangiji. Ni ba wa'azi nake muku ba, ni mai neman kuɗi ne, amma an yi rashin hankali, shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taɓa tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe ba ta zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya kirkire shi, shine zai kawo maganinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar Idi za ni a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi. Na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah, kuma ka tafi an ja an yaɓo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jam'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka. Manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka. An ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja, corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hawo mota an ɗebe su an yi daji da su. Su kuma in aka kai su, me ya kashe su? Kaga an guji corona an dawo wajen corona corona ba? Ka gudo mata, ka hawo mota saboda ka hau jirgi, an ce ka hau, ka taho a hanya wasu sun kama. Kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa. Babu shi, ƙarya ne. Ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi, ƙarya ne, propaganda ce. Mu ake son a daɗa zurmawa a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci, ku farka. Na ku Ado Isa Gwanja har kullum.
Musulman ƙwarai na ce.
Shi ma wanda ɗaɗɗan edita a masana'antar shirya fina-finan Hausan, Musbahu Imam SD Sufi, ya fuskanci irin wannan kyarar daga wajen abokansa na tashar Farin Wata sakamakon ganawa da ya da Ali Nuhu a yayin gudanar da wani aiki da ya haɗa su a ranar Talatar da aka ce an tafi gwajin jinin na Alin.
Sarki wanda ya yi cuta ya yi maganin.
Musbahu Imam SD Sufin ya nuna takaicinsa kan yadda abokan aikin nashi suka dinga kyarar sa kan abin da ba su da tabbaci a kai illa tsoro ko razanar da suka kakaba wa kansu na son ci gaba da zama a duniya da gujewa kaddarar su.
Musulman ƙwarai na ce mu yarda Allahu ya fi.
Bayan dai bayanan rahoton sakamakon gwajin nasu ne, jarumi Ali Nuhu ya yi wani bidiyo na musamman don faɗakar da al'umma akan matakan kare kai da kamuwa daga cutar inna uwa ta coronavirus wacce ake wa alkunya da COVID-19 ɗin. Ga ɗan saƙon Ali Nuhu.
COVID-19 wata sabuwar cuta ce da ta samo asali daga wata ƙwayar cuta da ake kira coronavirus. Ana iya kamuwa da ita ne yayin mu'amala da wanda yake ɗauke da ita, idan ya yi magana, tari ko kuma atishawa. Ƙwayar cutar nan tana iya shiga baki ko kuma hancin wanda ake magana da su. Ƙwayar cutar nan ba ta iya tafiya mai nisa, tana tafiya ne na iya mita 1, sannan sai ta dira akan wani abu da ke kusa. Har yanzu ba san iya tsawon lokacin da ƙwayar cutar nan take iya rayuwa akan abin da ta dira ba. Saboda haka goge-goge da tsaftace ko'ina yana da muhimmanci, musamman inda aka tsinci waɗanda suke da wannan ƙwayar cutar. Hannayenmu suna iya ɗaukan irin waɗannan cututtukan idan suka taɓa irin waɗannan wuraren. Saboda haka yana da muhimmanci mu daina taɓa idanuwanmu, bakinmu da kuma hancinmu da hannayenmu, domin hannun da ke ɗauke da ƙwayar cutar zai iya sawa mu kamu da ita. Idan muna so mu yi tari ko atishawa, ya kamata mu rufe hancinmu da bakinmu da ƙwanjinmu, ko kuma mu yi amfani da toilet paper. Idan muka yi amfani da toilet paper, sai mu jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi mu rufe. Hanya mafi sauƙi na killace kanmu daga wannan ƙwayar cutar shine wanke hannunmu da sabulu da ruwa ko kuma abin wanke hannu. Wannan zai kawar da ƙwayar cutar daga hannunmu idan akwai shi. Mu kasance cikin tsafta da kuma killace kanmu domin kawar da cutar COVID-19.